Zamanin da ake kallon 'yan Tijjaniya wai sun kulla alaƙa da 'yan Ƙur'ani. Ai haka ake faɗa ko? 'Yan Tijjaniya sun kulla alaƙa da 'yan Ƙur'ani. Har ma ana cewa wai, ɗazu nake karanta wani yana faɗa cewa wai sufaye sun daɗe suna so su soki hadisin Annabi sun kasa. Amma tun da 'yan Ƙur'ani sun fara, to su ma an buɗe musu ƙofa. Da Allah wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Ƙarya ne. Domin duk cikakken batijjani sufi mun yarda cewa Alƙur'ani shine masdarinmu na farko a shari'ar musulunci. Abu na biyu, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ijma'i na sahabbai, tabi'ai da malaman duniya. Sannan kiyasin, ijtihadi da sauran abubuwa su biyo baya. Amma saboda larurar kulle-kullen siyasa sai aka ga Batijjani yana alaka da dan Qur'ani. Ba ba aqida suka haɗu ba, siyasa suka haɗu. Kamar yadda shi ma ɗan izala yake zuwa ya haɗu da mu a siyasance, me abin da za mu yi in mun gama kuma kowa ya san gidan ubansa, ko ba haka ake ba? Irin wannan ce. Amma babu wani batijjani almajirin Shehu Ibrahim a duniya da zai ci maka da yadda da hadisan manzo Allah. Wannan babu shi, babu shi kwata kwata, babu shi. Amma muna da bambancin fahimta akan Alqur'ani da sunna tsakaninmu da ɗan izala, muna da bambanci da su. Kuma da mutum musulmi zai adalci, ba abin da ya fi daɗi a duniya irin ba da amana ta ilimi. Ba abin da ya fi daɗi a duniya irin ba da amana ta ilimi. Idan kuka karanta littafi na Muwatta Malik, an tambayi Imam Malik game da azumin sittu Shawwal. Imam Malik a cikin Muwatta abin da ya ce, bai tadda wani babban malami a Madina yana yi ba, bai samu ruwayar hadisi daga ahlul ilmi da fiqh suna yi ba. Haka ya faɗa. Amana ta ilimi kenan. Bai ga malamansa suna yi ba, ba a ba da fatawa a yi, shikenan. Idan wani ya ce ya samu hadisi, to Imam Malik ya ce bai gani ba. Kaga amana ta ilimi kenan. Bai ce ƙarya ba ne naka, amma shi bai samu ba. To rashin amanar ilimi ita ce matsalar mu a zamanin yanzu. Mu koma kan Alkur'ani. Duk mutumin da yake musulmi ne, almajirin Shehu Ibrahim, ai Shehu Ibrahim yana tafsiri fi rabi tafsiri ko mai mujalladi guda 6 ko? To idan ka ɗauki wannan tafsirin daga farkon sa zuwa ƙarshe ka duba, za ka ga cewa abin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tabbatar maka shine duk duniya ba wanda ya fi manzon Allah sanin Qur'ani. Shi manzon Allah, Allah ya sanar da shi abin da Qur'ani ya kunsa ijmalan wa tafsilan. Ka rage wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci Alqur'ani ijmalan la tafsilan, saboda su Larabawa ne, sun zauna a cikin Larabawa, sun san me ake nufi da yaren Larabci. Shi yasa idan aya ta sauka manzon Allah ya karanta, sahabi ya gane. Yana cikin abin da ake yaudarar da mu a yanzu, yadda Bahaushe zai kutsa cikin fahimtar Balarabe wai dan ya ɓata wa Bahaushe ɗan uwansa aƙida. Da Allah ba da wani musulman ne tambaya bana ansa. Idan aka kamo ɓarawo aka kai shi police station, sai DPO ya fito ya ce mutanen ba ku tafi, wannan ɓarawon yana hannuna. Me DPO yake nufi? Yana hannuna, me yake nufi? Na? Haka? Yaya? Na? Yana ƙarƙashin kulawarsa. Ai kamar haka yake nufi ko? Da Allah kai Bahaushe da nace maka ɗan sanda, ai DPO ya ce a bar masa ɓarawon yana hannunsa. Kai a zatanka a nan ya sa shi nufi haka? To me yasa baka gane haka ba? Saboda kai Bahaushe ne. Ko ba haka ba ne? Saboda kai Bahaushe ne, ka san in nace yana hannuna ba wai ya sa shi a nan ya ɓoye ba ne. Kai ka san yana ƙarƙashin kulawarsa. Haka ne ko? Shekaran jiya ake ban wani labari. Wani mutum ne ya zo daga ko Kamaru ne, sai ya zo Kano. Sai aka bashi kuɗi ya je ya siyo kaya. Yasa ce ta aike shi, da ya je kantin sai bayar ya ce a bashi kaya, sai aka bashi. Sai ce canji, sai aka ce ba canji. To ya za sai aka ce masa ka ce waye taka za mu haɗu da ita a gaba. Sai ya dawo gida ya ce wai dama yanzu a Kano mutum sai ya cuci mutum kuma ya ce a haɗu a lahira ba komai. Da Allah in aka ce za mu haɗu a gaba me ake nufi? Wani cinikin zai zo sai mu warware, ba haka ba ne? To amma yanzu wani ɗan Kamaru ne sai ya ce an cinye kuɗi za a haɗa a lahira. Don Allah ba bai gane misalan nan guda biyu ba. An fahimce su? To a kansu ne masu fassarar Alƙur'ani suke nema su hargitsa Bahaushe don a lalata masa fahimtar da sahabbai suke da ita akan Alƙur'ani mai girma. Yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Da Allah wannan yadin akwai sahabin da ya tashi ce ya Rasulullahi fasara mana?
Akwai sahabin da ya hango hannu ne na Allah? Saboda me? Saboda balarabe ne shi. Kai yanzu nace maka dan sanda barawo yana hannunsa, ka ce ya sa shi a nan? To wannan shine bambancin mu da su. Mu mun yarda cewa idan manzon Allah yayi magana, sahabbai larabawa ne, ba sa musu fasarar da kai kake ta kwakwalwarka. Kai ba haushe ne, kai ba bawa ne ai. So kai ne kake suranta irin wa'annan abubuwan a kwakwalwarka. Shi yasa mataki na biyu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci alqur'ani mai girma a dunkule, amma ba tafsilan ba. Saboda mai su larabawa ne, duk abin da aka faɗa sun gane. Amma tafsilan idan suna buƙatar wani bayani na fitar da hukunce-hukunce da waɗansu da ƙa'ibul ulum, to dole sai sun yi bincike ko kuma su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka samu labarin sahabi ya ji ayar Qur'ani ya ce bai san ma'anar kalma kaza ba, sai ya tambaya za a gaya masa. In ka duba al-itiqan fi ulumul Qur'an, an kawo maganganu da dama na Abdullahi bin Abbas wanda yake bayanin fassarar kalmomin Qur'ani masu wahala, wanda da yawa sahabbai ba sani ba. Kaga sahabi zai bincike kenan. Ko kuma su koma su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me ake nufi da kaza? Annabi sai bayanin sa. Saboda shi manzo Allah mun ce ya san Qur'ani ijmalan wa tafsilan. To wajibi kuma mu yadda cewa sahabban manzon Allah suna da bambanci wajen fahimtar Alqur'ani mai girma, domin wani a cikin su ya fi wani fahimtar Larabci. Kun san malaman musulunci suna cewa kowane annabin Allah an aiko shi ne zuwa ga mutanensa, kuma yadda aka aike shi iya mutanensa, Allah bai kallafa masa nauyin isar da sako zuwa mutanen da ba aike shi ba, ba kallafa masa ba. Shi yasa yanzu Kirista da yake Najeriya ba abin da ya haɗa shi da Annabi Isa, karambani ne kawai, amma ba abin da ya haɗa shi da shi kwata kwata, ba abin da ya haɗa shi. An fahimta ko? Bature da yake Ingila ba abin da ya haɗa shi da Annabi Isa, karambani ne. Balarabe da yake ƙasar Yaman, ƙasar Sham, wanda suke bin Kiristanci, ba abin da ya haɗa su, ba addinin su ba ne. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi kafatan linnas aka aike shi, sai zaman to a gabansa akwai Larabawa, Abubakar, Usman, Aliyu, wana wa duk Larabawa ne. A gabansa akwai wakilin Turawa, Suhaibu ibn Sinan ar-Rumi. Duk da cewa a Makka aka haife shi, amma yana zaka da ƙasar Rom, ya zauna a can, yayi rayuwa, ya saba da abubuwa. Kaga Turawa suna da wakilai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙasar Farisa muna da Salmanul Farisi, wanda a lokacin manzo Allah duniya gida biyu aka raba ta, rabi Rome ta mallaka, rabi Farisa ta mallaka. To ga Suhaib ibn Sinan Rumi, ga kuma Salmanul Farisi a gaban manzon Allah. Sai mu yan Afirka muna da Bilal al-Habashi, yana gaban manzon Allah. Kaga duniya ta haɗu a gaban manzon Allah kenan. To shi yasa Bilal wanda Larabci ya koya ba zai daidai da Salmanul Farisi ba, wanda shi ma sai da ya zo birnin Madina aka siyar da shi a birnin Madina sannan ya fara koyon Larabci. Ba za su yi daidai da Sayyidina Abubakar da aka haife shi a birnin Makka ba, da Sayyidina Umar haifafan birnin Makka ba, Sayyidina Aliyu haifafan birnin Makka ba, da Sayyidina Usman haifafan birnin Makka. Larabcin su ba zai zama ɗaya ba. Ashe kaga waɗannan sahabbai guda huɗu za su iya fin waɗannan fahimta Alkur'ani mai girma. To mu aqidar mu da fahimtar mu da Alkur'ani kenan. To amma ƴan uwa, akwai abu guda biyu da nake so don Allah ku fahimce su. Za ku ji kwanan nan wata tattaunawa da aka yi ta sawa a social media. Na fara ta da wata magana mai muhimmanci kuma ina ƙara maimaitawa. Duk duniya ba abin da ya fi muhimmanci irin kowa a bashi dama ya magana akan fannin da ya sani. Da zaran ka ce baka san abu ba za ka yi magana a kansa, to wallahi za ka hargitsa lissafi ne. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Addinin musulunci faɗi ne da shi, kuma kowa akwai abin da ya iya a cikinsa. Kowa ya magana akan abin da ya sani. Ba daidai ba ne baka san ilimin sufanci ba, baka karanta littafin sufanci ba, baka koya a gaban malami ba, ba ka da na nazariya, ba ka da na amaliya, kuma ka zo ka ce za a karanta da ilimin sufanci, dole a samu matsala. Ba daidai ba ne baka san fiqh na malikiya ba, baka karanta Izziya ba, baka yi risala ba, baka yi muktasar ba, baka yi at-tafri'u ba, duk baka tafi malikiya ba, kuma ka ce ka zauna zaka karanta da fiqh malikiya, za a samu rigima. Ba daidai ba ne baka da ilimin hadisi, baka karanta ba, baka san qawaid nasa ba, baka san usul nasa ba, ba abin da ka sani, ka ce ka naɗa kanka kai ne malamin hadisi, za a samu matsala. To wannan matsalar ita muke fama da ita. Mu aqidar mu shine kowane fanni a bashi dama wanda suka iya su magana a cikin sa. Idan baka iya ba, saurari wanda ya iya fannin ya maka magana. To wannan matsalar muna fuskantar ta ta ɓangare guda biyu. Bangare da farko shine, wallahi waɗanda suke sukan hadisan manzon Allah suke kore su, ba su fahimci ilimin hadisin ba ne, kai musu adalci, ba su fahimta ba ne. Amma da sun fahimci ilimin hadisi da yadda aka taho da shi, ba za su soki duka hadisan manzon Allah ba. Dalili, idan ka ce baka yarda da hadisan manzon Allah ba, to ai kamar abin da kake cewa tunda manzon Allah ya zama annabin Allah shekara 23 zama ya kawai ya gurum, bai ce ƙara ba. Zai yiwu?
Ba zai yiwu ba. To manzon Allah bai je yaƙi ba? Ya je yaƙi. Manzon Allah ba shi da sahabbai? Yana da sahabbai. To ai wannan tattaunawa da taharrukatu na sahabban da manzon Allah yake da su, su ne ai hadisin. To kaga idan kace duka baka yarda da su ba, to ai da ka ce manzon Allah ma babu shi kenan, kaga ba zai yi ba kenan. Amma me ya janyo? Rashin fahimtar asalin me ya janyo ake sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilan suna da yawa, bari mu faɗi guda biyu ko guda uku. Dalili na farko, akwai dalili na siyasa. Ɗaliban ilimi, ina so mu fahimci wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 23 da yayi yana isar da manzanci. Waɗanda suka karɓa addinin musulunci kala uku muke da su. Akwai wanda ya karɓa salin alim, akwai wanda ya karɓa ta hanyar munafunci, akwai wanda ya karɓa ta dole, ta dole ya karɓa ba wajen yana so ba ne. Ƴan salim alim su ne cikakkun sahabban manzon Allah. Munafukai an san su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ƴan ta ƙarfin tsiya kuma su ne manya-manyan sarakunan duniya na nesa da manzon Allah wanda suka karɓa addinin dan abu ƙarfin su. To bayan wafatin manzon Allah, duk waɗannan abokanan adawa sai suka danno su lalata addinin musulunci. Ina fata ana tare da ni. Duk wayannan mutanen da suka bi manzon Allah dan an fi ƙarfin su da ƙarfin mu'jiza da ƙarfin yaƙi na mala'iku da sauransu, sai suka dawo cikin gida kuma suna so su lalata addinin musulunci. A wannan dawowar tasu aka fara ƙirƙirar hadisan ƙarya. Aka fara ƙirƙirar hadisan ƙarya don a lalata addinin musulunci. Ana cikin wannan sai kuma Allah ya jarrabi musulunci da fitina ta saɓani bayan an kashe Sayyidina Usman bin Affan. Kun san Sayyidina Abubakar ya khalifancin sa lafiya lau, Sayyidina Umar ya karɓa lafiya lau, amma da Sayyidina Usman ya karɓa yayi shekara 12, shekara 6 lafiya lau, shekara 6 babu zaman lafiya. Kuma dama manzon Allah ya faɗa wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da manzon Allah, manzon Allah yana cewa inna lillahi sayfan mahmudan fi gimdihi ma Usmanu hayy. Yana cewa Allah yana takobi ya sanya ta a cikin kubanta matuƙar Usman yana da ransa. Fa idza qutila Usman sallallahu zalika sayf, ran da duk aka kashe Sayyidina Usman Allah zai zare wannan takobin. Shi yasa daga kashe Sayyidina Usman zuwa yau duniyar musulunci ba da zauna lafiya ba. Dama rasuwarsa shine buɗewar fitina. To lokacin da aka ce Sayyidina Usman dan Affan sai aka samu saɓani na halifanci. Sai zamanto wane yana son wane, wane baya son wane. Sai zamanto mutanen da suke munafukai ne wanda suke yi wa musulunci tarabbusi, suke sauraron wata fitina ta faru, sai suka samu dama. Sai wayannan suka koma ɓangaren Sayyidina Aliyu suka ce shi suke so, wayannan suka koma ɓangaren Sayyidina Muawiya shi suke so. Ƙarshe aka samu suka ce da mutanen Aliyu da mutanen Muawiya duka ma kafirai ne. Kaga duniyar musulunci ta lalace kenan ko? To a wannan aka yi ta kirkiro hadisai. To sai ya zamanto duk mutumin da zai ce qala rasulullahi sai an zaunar da shi an ce wa ya gaya maka. Daga wannan fitina aka fara ilimin hadisi. In ka ce qala rasulullah sai mutum ya kalle ka ce san milana rijalaka, gaya mana wa ya gaya maka. Domin sai aka kirkiro hadisi ana jingina wa sayyidina Abubakar, a kirkiro a jingina Sayyidina Umar, a kirkiro a jingina wa ne. Sai zamanto kowa yana kirkirar hadisi dan ya kare manufarsa ta siyasar wanda yake goyon baya ko kuma jama'ar da za a bashi. Amma a lokacin sai Allah ya kaddara akwai manya-manyan malaman musulunci masu tsoron Allah wanda sun fahimci faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna kaziban alayya laysa ka kazibin ala ahadin faman kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ce yi min ƙarya ba daidai yake da yi wa kowa ƙarya a duniya ba. Duk wanda ya min ƙarya kowa ya shi da ganga, in an je lahira ya kai kansa wuta ba sai an kai shi ba. To an samu mutanen da suka fahimci wannan hadisin sai suka ce ya kamata mu ɗauki mataki na musamman. Sai aka zauna aka riƙa tantance hadisai na gaskiya da na ƙarya. An sha wahala matuƙa sosai. To amma sai Allah ya jarrabe mu da wata fitina. Fitinar ita ce fitina ta Khawarijawa. Akwai wani malami wanda ake kiransa da Ibrahimun Nazzam. Ibrahimun Nazzam shi ne mutum na farko wanda ya kawo waɗansu ƙa'idodi wanda yanzu zaka ji ana amfani da su. Ƙa'ida ta farko, kowane hadisi sai an auna shi da hankali ko da aya ce. Ƙa'ida ta biyu, kowane hadisi sai ya dace da tajribar abin da muka gani. Misali, idan ka kunna fanka zan ji iska ko? To in hadisi ya zo sai mun ga gaskiyar ne yayi haka. Misali aka ce in ka sha zuma, in ji hadisin malala, cikin ka zai warke ko? To abin da hadisin yake nufi a fahimtar su, ka zo kana ciwon ciki a baka zumar ka sha kuma ka warke a nan take. Idan zumar ba ta yi ba to wannan hadisin ƙarya ne. An fahimta ko? Na biyu, hankali sai ya dace da shi. Abin da suka nufi shine duk abin da hankali bai karɓa ba to ba za a yi shi ba. To kaga a wannan babin azabar kabari ƙarya ce kenan. To a hankali ba zai karɓa ba, hankali ba zai ɗauka ba. Kaga babu wuta kenan, babu aljanna, mala'ika ƙarya ne, duk babu su, tunda hankalinka ba zai karɓa ba. Allah ma an aka je kansa shi ma kaga babu garanti.
Abin da ko tunda ai sai hankalinka ya karɓa. To waɗannan ƙa'idodin da aka kawo, da Allah na ja mu cikin abin musulunci ne don mu fuskanci matsalar da muke cikin ta. Yawa, fuskanci matsalar da muke cikin ta. To waɗannan abubuwan da aka kawo su, musulmi suka yi rubutu da yawa suka rugurgure wannan maganganun. Idan kuka ji an yi rubutu littafi na hadisi an sa masa mushkilul athar da mukhtalaful hadith, waɗannan babi guda biyu malaman musulunci sun kawo su ne don su raddi ga irin wa'ancan mutane. Mushkilul athari da mukhtalaful hadith. Dama abin da suke cewa shine mushkilul athar shine hadisin da manzon Allah ya faɗa, kuma hadisin ya inganta, amma ma'anar da ya ɗauko in ka ajiye ta mustahil ya ce ba zai yiwu ba, amma kuma hadisin da gaskiya ne ba manzon Allah ya faɗa, amma mustahili ne ba zai yiwu ba. To wannan mushkil kenan. To wannan dole sai kai masa tawili. In ba ka masa tawili ba to hadisin na ƙarya ne. Yanzu misali Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ko duk lokacin da kake magana ma yanzu min qawlin illa ladayhi raqibun. Kun san mala'ika ne guda biyu ne masu sifa ɗaya, masu sifa guda biyu. Ka san muna cewa islamiyya raqibu da atidu ko? A Allah raqibun atidun ya ce. Nan sunansa raqibu atidu, nan ma sunansa raqibu atidu. An fahimta ko? Yawa. To yanzu in ka ɗauki wannan tsarin nasu, Allah ya ce duk abin da za ka faɗa akwai mala'iku guda biyu a wajenka, akwai ɗaya a dama, akwai ɗaya a hagu. To suna ina? Na? Suna ina? To ba ma wannan tambayar ba. Su raqibun da atidun guda nawa ne? A ba ɗaya ba ne. Ai hadisi yayi bayani cewa akwai na dama zai rubuta alkhairi, na hagu zai rubuta sharri ko? Yawa, na daman da kayan niyya zai rubuta shi, kuma na hagu sai ma ka jira sai ka aikata ma, in ma baka tuba haka za a ta yi. Kaga akwai na nan, akwai na nan kenan. A wannan sifar matsala ce shi ma. Ita wannan sifar matsala ce shi ma, yana cikin abin da suka kawo cewa mala'ika sifa ce, ba mala'ikan sifa ce kawai ake faɗa. Daidai yake da suna cewa wai wuta babu ita, aljanna ma babu ita. Wutar ka shine wahalar da kake sha a duniya, sifa ce. Shi ma daɗin da Allah kake ji a nan wajen shi, to kaga sun cuce mu. To ga wannan sifar shi ma matsala ce wannan karatun. An fahimta ko? Yawa, duk yana cikin abin da suka kawo, babu ne mai faɗin gaske. To kaga idan ka ce sai ka gan su, to ai ina raqibu ina atidu, kaga babu su kenan ko? To wannan mushkilul athar kenan, dole sai kai masa tawili. Suna nan da yawan gaske, suna nan da yawan gaske, an kawo misalin su. Bangare na mukhtalaful hadis kuma hadisai ne guda biyu ingantattu, amma ɗaya ya ci karo da ɗaya. Ko hadisi ne guda ɗaya ya inganta, ga ayar Qur'ani kuma ta zo ta ci karo da shi. Da ka kalli ayar, ka kalli hadisin, sai ka ce to ko dai ɗaya tashi ɗaya ya zauna, amma su ba za su yi aiki ba. An fahimta ko? Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Cewa tsakanin kabarinsa da mimbarinsa, annabi ya ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Haka ne? Kaga idan ka shiga tsakanin kabarin manzon Allah da mimbarinsa ka tsaya, kana cikin ina? Aljanna, amma tana Madina kenan ko? Can kuma Allah sai ya ce inda Sidratul muntaha inda hajannatul. To aljanna tana ina kenan? To wace za a ɗauka kenan to? Allah ya ce aljanna tana can, kuma nan hadisi ya ce aljanna tana nan. To mukhtalaful hadisi kenan. An fahimta ko? To suna nan da yawa a cikin alqur'ani da hadisi, haka suke. To sai malamai suka ce kamar yadda Ibn Qutayba abu wannan Ibn Qutayba ya faɗa a cikin littafin sa na Mukhtalaful Hadis, yake cewa bayan na bibiyi maganganun malamai dangane da waɗannan hadisan da waɗancan annazam da almajiransa suke sukan su, sai na bawa mutane amsa na ce duk wani hadisi guda biyu da ka ɗauka suna karo da juna, ka kawo min su zan gyara maka su. Kwakwalwarka ce ta karo ba manzala ne ya karo ba. Kwakwalwarka ce ta ci karo, amma ba annabi ne ya ci karo ba. Dan manzon Allah ba zai yi ya saba wa kansa ba. Shine maganar dan uwa ya faɗa ɗazu. Ba zai yi Qur'ani ya ci karo da hadisi ba, ba zai yi ba. Tunda Allah ya ce ma yadduku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To ya kuma za ce manzon Allah yana magana kuma yana saba wa Allah sa, bayan kuma saƙon nasa daga wajen Allah yake? Zai yi? Ba zai yiwu ba. Suka sai ya ce duk inda ka samu hadisai guda biyu sun ci karo da juna, ka kawo mun su, ni kuma zan gaya maka me ya faru. Kamar yadda a lokaci ɗaya aka yi manzo Allah tambaya guda ɗaya kuma ya ba da amsoshi daban-daban. Tambaya ɗaya, amsoshi daban-daban. Wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi ayyul a'malu afdal, wani aiki ne fi daraja a wajen Allah ta'ala? Manzo Allah ce masa as-salatu li waqtiha, kai sallah a farkon lokacin ta. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ayyul a'malu afdal, tambaya irin wancan ko, wani aiki ne fi daraja? Manzo Allah ce da shi infaqun fi sabilillah, ka ɗebi kuɗi ka kashe a tafarkin Allah ta'ala. Wani ya ce ya Rasulullahi ayyul a'malu afdal, wani aiki ne fi daraja? Manzo Allah ce jihadun fi sabilillah. A to wanne ne al-afdalu kenan? Wanne ne kenan to? Kuma ko ne al-afdalu man aka tambaye manzon Allah, To sai wannan malamin ya ce ku lura, shi manzon Allah yana ba da amsa ne a matsayinsa na malami. Ka san idan malanta ta kai malanta, in ka zo ka tambayi malami zai iya baka amsa daidai tambayar ka, ko ya baka amsa sama da tambayar ka, ko ya baka amsa ƙasa da tambayar ka, ko ma a kautar da kai daga tambayar a baka wata amsa daban. Eh, al-uslubul hakim da ake faɗa a wannan kenan. Ya danganta yadda ka zo. Yas'alunaka anil ahilla. Haka sahabbai suka ce ya rasulullahi, mu mun ga wata jinjiri sai fito dan ƙarami, sai ya girma ya girma, sai ya koma kal urdul qadim. Me yake faruwa ne? To yanzu sahabin manzo Allah an kai masa zancen kimiyya a lokacin zai gane? Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Sai aka kautar da su daga wancan, aka kai su babin ibada inda zai musu amfani. To haka manzon Allah yake. Wai ashe mutum na farko da ya zo ya ce ya rasulullahi ayyul a'mal afdal, annabi ya ce masa as-salatu li waqtiha. Mutum ne talaka katilan makatulan, ba shi da kokobo. Ya zo ya ce wani aiki ne ya fi daraja? To me ya kamata yi? Da an kira sallah kawai ka je kai sallah. Ko ba ka ba ne? Ba ka kokobo. Ba ka ana kira sallah shiga masallaci kawai. Wannan shine afdal a wajensa. Ya kake nan gurin wajen ayyul a'mal afdal lana as-salatu li waqtiha. Tunda daga ma'aikata sai masu dan kasuwanci karara karara. Akwai da ko? Amma ɗayan da ya zo ce ya rasulullah ayyul a'mal afdalu, annabi ce masa infaqu fi sabilillah. Mutum ne mai kuɗi. Kamar dai ni in ji dokta. Mutum ne mai kuɗi, eh haka ya ce ai. Mutum ne mai kuɗi, to in kace mai kuɗi da an kira sallah ya tafi masallaci, ba a cuci al'umma ba? A cuci al'umma ai. Sai manzo Allah ce infaqu fi sabilillah. Ka ɗebi kuɗi ka je ka sha tafarkin Allah. A gina masallaci, a gina islamiyya, a bawa alaramomi, a taimaka, a ba da zakka, a ba da sadaka. Wannan shi yafi dacewa. Shi kuma ɗayan da ya zo manzo Allah ya kalle shi, mutum ne garje ke ƙato amma bai da kokobo. Ƙato amma ba kuɗi. Abin da ake cewa madakin ƙato ko amma babu kuɗi. Sai manzo Allah ya ce masa kai jihadin fi sabilillah. Amsa ba ta daidai ba? Kaga tambaya ce guda ɗaya, amsoshi guda uku, amma ba saɓani suka ba cin karo ba ne. Sun dace da kowane matsayi. Shi yasa manzo Allah baya saba wa kansa sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ba. Manzon Allah ba zai saba wa alqur'ani bai girma ba, ba zai yi ba. Sannan abu na biyu, wajibi ne mu sani cewa kamar da na faɗa ɗazu, annabi shi ya fi kowa sanin alqur'ani bai girma da shaidar Allah ta'ala. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Allah ya ce me? Inna alaina wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina. Shine Allah ya ce kawai in mun karanta kai shiru, da mun gama mun dunkule maka shi a zuciyarka, ka ci gaba da karantawa, bayanin ma za mu maka. So kamar zan Allah ya fi kowa sanin Qur'ani. Wani malami yana cewa kada mu ɗauka iya hadisan da aka samu na fassarar Qur'ani a bakin sahabbai shine iya ilimin da manzo Allah ya sani na Qur'ani. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Duk binciken da kake yanzu, a ɗauki ayar Qur'ani ɗaya a mata mujalladat, wallahi annabi ya sani. Domin shi kada aka yi bayanin abin, kai ba shi kake ganowa, shi kuma an masa bayanin abin, sai kuma Allah ya sani. Amma me ya faru? Ba duk abin da manzon Allah ya sani ba ne ya gaya mutane. Wannan kuma ka'ida ce. Akwai wani malami da aka yi wata tambaya har rubutu yayi akan cewa shin duk abin da annabi ya sani ya faɗa, ko kuma akwai abin da manzon Allah bai sani ba, abin akwai annabi ya sani amma bai faɗa ba. Yan zafin kai suka ce tun aka ce ya sani bai faɗa ba, ai an tuhume shi da ɓoye ilimi, an tuhume shi da ɓoye sako. Ka san yan zamanin nan zama kai aka yi ta jawo ayoyi, wannan ai kafirci ne. Sai ce ba fa haka ba ne da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya gaya musu, law ta'lamuna ma a'lamu. Yace wallahi da kun san abin da na sani, to la dhahiktum qalilan, kowa da yesa za ta zama kankanuwa, wala bakaitum kathira, za ku ta kuka sai kun fito filin kasa ma taj'aluna, kuna ihu kuna Allah gafarta mana, Allah gafarta mana. Ashe manzon Allah ba iya abin da ya sani ya gaya mutane ba, ya gaya muku abin da za ku iya ɗauka ne ko? To abin da ya faru kenan. To ashe kaga manzon Allah ba wani bincike da zaka zo da shi a ce bai sani ba, babu shi, manzon Allah ya sani sallallahu alaihi wasallam. Musamman Allah ta'ala ya ce da mu subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sararin samaniyan an nuna manzo Allah komai, ko manzo Allah ya gani kuma ya gane. Ashe kaga ba za ka wani bincike a ce manzo Allah bai sani ba. Amma suwaye suka samu wannan ilimin daga wajen manzo Allah? Dole ka ce sahabbai. Dole ka ce sahabbai. Suwaye suka samu wannan ilimi daga bakin sahabban manzo Allah? Dole ka ce tabi'ai. Suwaye suka samu wannan ilimin daga bakin tabi'ai? Dole ka ce su Imamu Maliku. Haka ta taho, haka ta taho, haka ta taho, har zuwa malaminka kai dan Qur'ani da kuma malamina ni da ba dan Qur'ani ba. Ashe kaga ba zai yi ka ce fassarar Alqur'ani ba a taɓa yin ta ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Lalle an fahimci Alqur'ani kuma lalle an yi bayanin sa. Amma me yake faruwa? Kai hanyar da ka ɗauka ce Ta bambanta da hanyar da mu muka ɗauka. Kuma muna faɗa cewa mun yadda da Qur'ani, mun yadda tafsirin Qur'ani, mun yadda da hadisan manzon Allah, mun yadda da bayanan da aka yi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma musu akan wannan abu. Amma lallai lallai ana samun saɓani wajen karɓar hadisi da kuma yin amfani da shi. Wannan ana samu. Yanzu akwai wani abu da yake faruwa a cikin mutane yanzu, ana ɗaukan sabon abu ne. Zaka ji mutum ya fito yana tuhumar Sahihul Bukhari, wani ya fito yana tuhumar Sahihul Muslim. Wani sai ya ɗauka wai wannan da yake magana da shi ya fara magana. Ba haka ba ne, ba haka ba ne kwata kwata. Imamu Daraqutni ya yi tuhuma akan wasu daga cikin hadisan Imam Bukhari, amma malamai sun ba da ansa. Saboda idan aka ba da ansa akan abu, amsa ta tabbata, ai magana ta wuce kenan ko? Amma abin da ake gudu shine lallai akwai abubuwan da suke da alaka da taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma a nan babu ba ma daga kafa, domin na faɗo ta magana cewa idan har za ka yi mana amana ta ilimi, idan na zo gidanka ka ce ba za ka ci komai ba, na ce ba zan ci komai ba sai shayi da biredi, ka ɗebo ka kawo min, to ya kamata ni ma in ka zo gidana abin da kake so in baka. In dai da adalci, ba zai a ce ka zo in zo gidanka da iko, kai kuma ka zo gidana in ki baka wannan damar ba, ba daidai ba ne. Abin da nake nufi shine yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta mu da waɗannan mutanen, magana kan iyayen manzon Allah. Wannan wani jigo ne wanda da mu da su haihata haihata, babu yadda za mu daidaita da su akan wannan magana, babu. Kuma wani abu da nake so in faɗa, Allah ya saka wa iyayenmu da kakanninmu da shehunanmu da alkhairi. Yanzu Kano an ci gaba. Dokta, muna nan muna maulidi, su kuma suna can suna yin wannan muhabara akan soyayyar Annabi. A sun taimaka mana. Da ana yi? Ba a yi. An samu ci gaba. Muna maulidi, su kuma suna muhabara akan soyayyar Annabi. Kaga shi kenan mun haɗu. Amma da ba a yi ko? Da muna maulidi, sai suka zo suna makon sahabbai. Yayi daidai, mun ba manzon Allah shekara, sun ba sahabbai kwana 7, ba matsala. Duk yayi. Wala mu muna taya su muna ba wani abun suka ba ne, yayi daidai, haka muke so. To nan inda muka bambanta da su shine a ka'ida ta ilimi. A ka'ida ta ilimi, da Allah ina so ɗaliban ilimi su riƙe wannan ka'idar. Akwai abin da muke kira a babi na usulul fiqh da manduki, shine abin da aka faɗa ka ji, da mafhumi, abin da ka fahimta a cikin magana ta. Manduki abin da na faɗa ka ji, mafhumi abin da ka fahimta a cikin magana ta. Idan misali na kalli wannan nace tashi tsaye, da Allah me nace masa? Ya tashi tsaye, amma a cikin nace ai kai ya zauna kenan. Haka ne? Amma nace kai ya zauna? Ban ce ba. Kaga ya fahimci, an fahimci wannan ko? To malamai na usul fiqh dukkan suka ittifaki cewa duk sanda aka samu wani nassi za a kafa hujja da shi, sai zaman to wannan da mandukin sa aka gano hukuncin, shi kuma wannan da za a kafa hujja da shi da mafhumin sa aka gano hukuncin, to na mandukin za a tabbata akan na mafhumi. Wannan ka'ida ce ba ta sabawa. Wannan ka'ida ce ba ta sabawa. In dai aka ce manduki da shi aka gano abu, to hukuncin sa za a gabatar akan abin da da mafhumi aka gano, domin wannan shi ne tabbas, wannan hasashe ne. Bari da ba da misali inda za a gane. Muna da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Duk wanda ya gani a cikin mafarki, da sannu zai ganni a fadake. Da Allah ne ake nufi da fadake? Kishiyar bacci ko? Shi yasa ma fil manami fil yaqazati ko? Fil manami fil yaqazati. Haka ne? Sai muka ce muna da itikadi, mun yadda Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu Abu Abbas ya ga manzon Allah a fadake. Sai kace ba zai yi ba, muka ce me yasa? A ai shi wannan hadisin yana nufin fil yaqazati a lahira. Sai mu tambaye ka tsakaninka da Allah, ita al yaqazatu me take nufi? Zaka ce a fadake, to me ya kawo lahira nan wajen? Mafhumi ne ko? Ko ba mafhumi ba ne? To kaga mu ne da gaskiya ko su ne da gaskiya? Mu ne da gaskiya ko? To da sun yi dabara sai su ban mana abin mu, sai su yadda muke mu ce riƙe fahimta kan mu riƙe tamu, kakka zage mu kan mu zage ka. Sai suka ce ba ya daba, ai ƙarya ne, ai ƙarya. Sai muka ce da su a to in haka ne da Allah bar mu tambaye ku. Kai da Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Da abin da ke doron ƙasar nan gabaki ɗaya zai kare, amma fuskar Ubangijinka za ta saura. Me ake nufi? Idan Allah misali kamar ni ne, misali ba nake yi. Eh, kana kusa da bayanin, misali nake yi. An gane ko? Idan misali Allah kamar ni ne, to wa yabqa wajhu rabbika abin da ake nufi shine kun ga nan wajen zuwa ƙasa duk zai ƙare sai iya nan.
Irin hoton nan na jikin kuɗi. Fasta, an san fasta ko? To irin wannan hoton ne zai saura na Allah. Wa yabqa wajhu rabbika kenan. Sai wannan mutumin ya ce a'a, ai ba haka ake nufi ba, zatu ake nufi. Sai ya ce a haba bala. Me ya hada wajhu da zatu? Ai nan dole ai tawili, dan aka ce haka to ai kuma Allah ya zama kamar mutum. Au. To ni ne satan kana ne tawili a can wajen? Rainin wayo ne ma kenan. Kun bance ni ko? To wannan shine matsalar da muke fama wallahi. Duk inda ka ji mun yi tawili ba su yadda ba, to in ka bi su a hankali wallahi za su tasu. Wa huwa ma'akum. Sai suka ce a ai bi ilmihi, ina bi ilmihi take? Tawili kai. To mun karɓi tawili a nan wajen, to a wani wajen ma muka kai da shi mana. Shi yasa duk duniya ba malamin da baya tawili. Duk duniya ba wanda baya yi. Tun daga Ibnu Jarir Dabari har zuwa ƙasa ba wanda baya tawili. Ba wanda baya tawili. Ashe kaga matsalar kawai ta gudanar da bincike ne da bayanin ilimin, amma duk magana ɗaya muke yi. Saka wajibi ne a fahimci cewa fassara ta Alƙur'ani mai girma sahabbai sun yi iya nasu, tabi'ai sun yi iya nasu, kuma sauran malamai sun zo su kuma sun yi fassara fassara kala kala. Amma abin da yake wajibi a wajen ɗalibin ilimi shine kada ka kafa kanka a matsayin malami sai ka yi a hankali. Sannan abu na gaba, ƴan uwa matasa, Allah ya jarrabe mu da wani abu. Jarraba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah subhanahu wata'ala zai riƙa ɗauke bayin Allah na gari. In wannan ya tafi sai wannan ya tafi, in wannan ya tafi sai wannan ya tafi. Manzo Allah ya ce hatta yabqa hufalatu nas, har ƙarshe ba wanda zai saura sai mutanen da suke kamar babban dabino, shine hufala. Ka san dabino ya rabe daga nesa yana da kyau, amma da kasa sai tsami ko? Manzo Allah ya ce sai a saura irin wannan. Manzo Allah ya ce summa la yubalillahu bihim, daga nan kuma Allah zai watsi da su. To mu matsalar da muka samu kanmu shine mafi yawancin malaman da ake sauraron su a wajen karatu wallahi mutanen banza ne. Matasa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mafi yawancin mutanen da kuke sauraron su mutanen banza ne. Domin matuƙar malamai na gari ne suke karantar da mutane, mutane ba za su ci gaba lalacewa ba. Ba zai yiwu ba. Ka je private school primary, ka je makarantar gwamnati, me yasa ɗaliban private school suke gane karatu? Dan harka ce ta kamfani, ko kai ko a kore ka malami. Amma nan wajen sai kai kwana 7 ba baka shiga ba matsala. Sai ɗanka ya fito ba abin da ya iya sai tafi da ƴan waƙe-waƙe. Amma nan wajen sai yayi haka ne? To haka muke yanzu wallahi, inda mafi yawancin mutanen da suke karantar da mu na gari ne, wallahi ba za mu lalace haka ba. Muna ƙarƙashin jagorancin hufalatun nas ne. Ku kuma matasa kun ki yarda ku je ku yi karatu a inda karatu yake da albarka. Kun ki yarda. Shi wancan bai gama karatu ba ya zama malami. Kai kuma kana so ka zama malami, kuma ka tafi dan wanda shi ma ba sallama sa aka yi gudo waye. To ya za karatun? Magana gaskiya ce, ba mu ga kama gaskiya. Shi ma gudo waye. Kai ka taɓa jin gudajen makaranta ya zama malami? To wannan shine matsalar kuma da muke ciki. Shi yasa na ji daɗi da Malam Mansur yake cewa lallai a tashi a karatu. A koma a yi karatu. Kuma ba wai karatun karatu kai ba, a tafi wajen bayin Allah. Muna da bakaya namu. Kullum na faɗa, duk duniya wallahi ba makaranta mai albarka irin makarantar zauri, wallahi babu ita. Babu ita. Karatu ne za ka yi na shekara 4, shekara 3, amma wallahi aka sallame ka sai ka ji duk karatun duniya ka iya shi. Duk wannan kakalan da ake fa buge ne. Ina faɗa ina ƙara maimaita, duk wannan kakalan da ake wallahi buge ne. Duk shirme ne. Amma ka tafi wajen malaman zaure, ahalari guda ɗaya lafiyayye ya fi wannan hayaniyar da ake, an sauke Bukhari, an sauke Muslim. Yau yau nake gani dokta Ghana ana ta ana rigima. Eh, wani na'ibin masallaci shekara 8 yana karɓar kuɗin masallaci, shine mataimakin na'ibin masallacin Juma'a na Izala na Ghana din, ana fama da shi, ya cinye kuɗin. Ai kun gani a social media ko sun yi press conference suna ta maganganu, ya cinye kuɗin to. Ya cinye kuɗin. To wani ilimi ne za a ce za a koya maka cutar ɗan uwanka? Wani ilimi ne wannan? Saboda karatun ne babu tsoron Allah, baya tafiya da abin da ya kamata. Ka'ida ce wallahi, in dai abu daga zuci kake faɗa, wallahi zai tasiri akan mutane. Amma idan a nan yake, wallahi ba zai tasiri akan mutane ba. Ina jin a nan na taɓa ku labarin wata kissa. Na taɓa wata kissa a nan wajen. Wani bawa, wata baiwar Allah ta ɗauki ɗanta ta kai shi wajen wani malami. Ta ce Allah gafarta malam, wannan yaron ina da matsala da shi guda biyu. Matsala farko shine mayan alawa ne. Mayan alawa ne. Kullum sai na kashe kuɗi in so masa alawa, in ba haka ba mu ta faɗa da shi.
Na biyu kuma baya min biyayya. Ta abin da nace baya yi, kuma ni na haife shi, ni ce uwarsa. Sai malamin ya kalli yaron ya ce, kai, ka riga bin babarka, ka ji ko? Ya ce to. Ce ajiya, ku tashi ku tafi. Shi kenan suka fita. Sai uwar ta ga cewa duk abin da cewa yaron yayi zai yi, har ma yana tambayar baba ba wani aiki. Yaro ya zama wali. Bayan kwanaki sai sake ɗauko yaron ta kawo shi wajen malam. Ta ce, to malam, yanzu dai yaro ya daidaita, duk abin da nace yayi yake, har ma zai tambaya akwai aiki ko babu. Amma matsala alawa tana nan. Malamin ya kalli yaron ya ce, kai, kaka ƙara tambayar baba alawa, ka ji ko? Ya ce to, tashi ku tafi. Shi kenan yaro alawa ta fita garansa kwata kwata. Matan nan abin ya bata mamaki, to wannan wani irin wali ne daga umarni kawai. Bayan kwana biyu sai ta dawo wajen malam, ta ce, ala gafata malam, wai me ya faru ne? Sai ban ka daga hannu kai addu'a ba, sai ban ka ba da rubutu ko na ba, me ya faru? Sai ya ce mata.